إنك حميد مجيد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, za mu ɗora akan aya ta 44 zuwa inda muka tsaya insha Allah. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wannan ba tambaya ba ce. Yana fatan malam, ina maka fatan alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa, ya sa ka gama lafiya, amin. Malam, da Allah ina neman addu'a akan wani mutum da ya damfare ni naira miliyan 6. An kama shi, muna cikin shari'a da shi, ya mutu, kuma magadan ba su da halin biyana. Wannan kawai, wallahi malam, duk abubuwa na sun tsaya sai an to ban gane wannan ba. Ga hidima na rayuwa, ni kuma akwai abokin kasuwa na da yake bi na bashi miliyan 2. A ciki yakan ka wannan dai. Yanzu haka kuma, yanzu haka din ya kai ni wato EFCC. Yanzu haka kuma ya san duk abin da ya faru da ni. Shine nake neman addu'a na wajen malam da 'yan uwa musulmai, albarkar watan Ramadan. Na gode. Allah ya saka malam, amin. Lallai wannan ya shiga jarrabawa ƙwarai, kuma yana buƙatar addu'a, ba wai a wajen malam ba. Musulmi ne ɗan uwanmu. Ka ji irin wannan ba dariya ake yi ba. Wata rana kai ma faɗuwa za ta iya samun ka. Tausaya masa ya kamata ka yi, kuma ka yi masa addu'a. Idan ba ka da abin da za ka iya yi masa, ba mu san shi ba, amma abin akwai tausayawa a ciki. Bayan an yi wannan kuma kaga wadda ake shari'ar da shi ya mutu, sannan kuma abokinsa da suke kasuwanci yana bin sa miliyan 2, kuma ya kai shi EFCC, kuma yana tabbatar da cewa ya san halin da ake ciki. Wani lokaci za ka yi mamaki don in ka ga wani mutum yana mu'amala da kai, sai ka yi tsammanin son ka yake, ko ba son ka yake ba. Wallahi in ya samu wata dama zai maka abin da ba daɗi. Yanzu ka ga dai wannan aida ya kamata ne ko bai yafe kuɗin bai saurara masa, daga matsalar da aka shiga rayuwa yanzu ya take. To ita kuma hukuma a mafi rinjayen lokaci, inda dai hukumar nan ba wai galibinta ba wai Allah take kallo da manzansa ba, kawai abin da yake gabanta da dokokin da suke gabanta shi kawai take kallo. Sai ga mutum ya shiga wani irin hali marar daɗi. Muna roƙon Allah da yake shi mai badawa ne, ya sama maka mafita cikin al'amarin. Kuma duk wani wanda yake da hali ko yake da matsala irin taka, muna addu'a Allah ya fitar da shi, Allah ya kawo yadda za a yi, Allah ya sauƙaƙa maka. Bayan wannan, har yanzu akwai wani wanda shi ma ya yi cin amana kuma ya gudu ya buya, ya karɓi kudaden mutane da sunan umra, ya kuma gudu ya haye, ba a san a ina yake ba. Shi ma muna addu'a waɗannan mutane da aka zalunta, Allah ya bi kadunsu. Kuma bin kadunsu ba za mu iya gaya ma Allah abin da zai iya bi kadunsu ba, amma muna son Allah ya dawo da mutumin a riƙe shi a hannu kowa ya gan shi, domin shi Allah zai iya buɗe musu ta wata hanya. Amma son samu ka ga azzalumin da ya zalunce ka kuma gashi a hannun hukuma, daga bayan ya ga dama Allah ya buɗa maka wasu kuɗin ya baka. Amma dai yanzu kan kaga wannan, watakila wannan shi zai fi baka kwanciya a cikin zuciya, inda Allah zai kawo wani aiki ka ci riba sama da kuɗin da ka biya a umrar. To har yanzu burinka bai gama cika ba, don mutumin bai shiga hannu ba, kuma ya san abin da ya yi, shi yasa ya gudu. Don haka ya jefa mutane da dama cikin matsala. Kudin yana hannunsa kuma baya hasashen ma da ake ko baya ƙasar ne, saboda wasu malam suna da jarumta, wasu gaskiya jarumtarsu ta kai suna ganin ko jahannama za su iya zuwa. Jarumai ne ƙwarai da gaske. Duk ragon mutum ba zai iya wannan aikin ba, wanda yake da tsoron Allah ba zai iya wannan ba, domin kana jin tsoron ita hukumar duniya maka game da ita, balle ta Allah. To amma a ce ka iya cutar mutane miliyoyin nairori, kai, wasu malam jarumai ne kaji. Wallahi ma wasu suna da jarumta ƙwarai da gaske ta shiga wuta. Yana kallon duk abin da za a yi zai iya yi. Allah ka bi kadunsu, Allah kuma ya fito da shi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da imani, amin malam." Ya ce, "Malam, ina barar addu'a a gurinka da sauran 'yan uwa akan wani aikin alkhairi da na sa a gaba. Zan yi foundation ne da zai na taimakawa wajen gina borehole, wato a Gombe, don sama ma al'umma wato sauƙin samun ruwan sha, insha Allah." Allah ya cika buri. Wannan manufar tana da kyau. Ƙoƙarin shayar da mutane ruwa abu ne babba wanda Annabi ya zaɓa ma wani mutum ya rinƙa yin sadakar ruwa saboda mahaifiyarsa ta rasu. Yake cewa manzo Allah yana son zai yi wani abu na sadaka don ya same ta. Manzo Allah ya ce, "Kana iya yi." Sai ya tambayi manzo Allah ya ce, "Kamar me da me ya kamata?" Ya ce, "Suqyal ma, ka shayar da mutane ruwa." Allah ba da sa'a, Allah kuma ya taimaka. Duk wanda zai wani abu don ya fitar da wannan al'umma daga cikin wahala, maraba da shi addini yake ƙwarai da gaske, kuma fata yake masa na alheri. Kowa ya saka a zuciyarsa yadda yake da halin da yake ciki, zai iya saka ma al'umma nan farin ciki ta hanyar da abun ya sauwaka gare shi. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, ya azumi?" Muna fama da shi. Allah ya sa.
mai lada muke yi. Amin. Ya ce tambaya ta ta farko, malam, ni jami'in tsaro ne, muna zuwa wato filin daga ana gwabza fada. To wani lokaci idan an kashe abokan gaba a cikin daji ko a camp nasu, muna samun kayayyaki irin shinkafa, wake, taliya da sauransu, wani lokaci har da kuɗi. Wani kayan za mu kai wa gwamnati, wani kuma za mu raba. To malam, menene halaccin kayan wannan, wato cikin wannan kayan yana cikin ganima ko a'a? Wallahu a'lam. Amma tsarin ku da tsarin yadda ganima take samuwa kila ba ɗaya ba ne. Na fi tsammanin haka. To amma duk da haka, idan kun kashe, abin da ya kamata ku yi da waɗannan kayayyakin, sai ku kai su wajen waɗanda suka tura ku yaƙin. Ko ita ce gwamnati aiko, sai a kai mata kayan. Ita kuma gaga gwamnati har giya ma tana tattarawa, ina ganin ko duba abin da ya dame su, amma kai dai ka kuɓuta saboda ka mai da shi da aka ce ka kare. Amma ku raba wannan gaban kuke yi kuma bai kamata ku yi wa kanku. In da ba can a musulunci, idan an tura sojojin musulunci yaƙi, duk abin da suka samu baitulmali ake dawo da shi. Kuma shi ma wannan ɗin abin da ya kamata kenan ya zama, ya koma baitulmali, ya zamanto dukiyar 'yan ƙasa ne gaba ɗaya, ba ku yi gaban kanku ba, saboda aiki aka tura ku kuma ana biyan ku. Ko kun ci nasara ko ba ku ci nasara ba, ana biyan ku. Wadda duk abin da ya biyo akan wannan za a mayar da shi zuwa ga baitulmali. Ba ka da daman ka taba idan dai ba abin da ake kira ju'ul, wadda wannan kuma ƙa'id na yaƙi shi yake iya yin wannan. Misali, ko a yaƙuƙuwa na musulunci, ce to za a je a gwabza, amma shugaban kafirai da mataimakinsa misali, wanda duk ya kashe shi, to raƙumin da shugaban kafiran yake kai da kayan duka an ba mu wannan sojan. To kaga wannan manzo Allah ne yake wannan. Shine an sanya maka wani abu wanda zai ƙara maka ƙwazo don kai yaƙin. To idan wannan gwamnati ta yi, to kaga wannan wani abu ne daban. Amma idan ba wannan ba, ba ka da daman taɓa wani abu daga cikin abin da aka kashe waɗannan mutane da kuɗi. Dama kila kuɗin da mutane suka kwasa suka shiga daji suke ta yin abubuwan da suke. Sai an tashi duka an ci nasara a kansu, da wake da shinkafa da duk abin da aka samu nasu, sai a dawo da shi wajen gwamnati. Gwamnati ita za ta sarrafa shi. In gwamnati ta ɗiba ta baku a matsayin ku na sojoji, shikenan, amma ba za ku yi gaban kanku ku raba ba. Tambaya ta biyu ce, malam, menene hukuncin masu yin zanga-zanga su ɗauki kayan mutane, su ɗauki kayan mutanen da ba musulmi ba, su ce wai ganima ce? Wannan son zuciya ce kawai, son zuciya ne wanda kuma an yi ta a baya, an ga abin da ta haifar.
Ka tada rigima, ka bi titi, ka yi abin da za ka yi. In ka ga shagon wani wanda ba musulmi ba, ka ɗebi kayansa, wa saka? Haka musuluncin ya koya maka? Kuma shi ne abin da annabi ya koyar? Haka annabin ya ce ai wannan harka ce kawai ta son zuciya wasu daga cikin mutane suke yi, kuma duka za su yi bayani idan an je lahira. Duk wanda ya ɗauki kayan wani kafiri da sunan wai ya kwashi ganima, ba ka da ƙa'id, ba ka da shugaba, ba ka da wadda, ba wani yaƙi da aka kulla, haka kawai ka je kai wannan, an tada rikici, ka fasa shago ka ɗiba, za ka ɗauko da wannan abu ranar tashin alkiyama. Dole za ka bar da shi wajen Allah, kuma dole ka yi bayani, don ba wanda ya ce ka cuci kafiri dan yana kafirci. Ba wani wanda ya saka wannan. Waye ne ka na magana yake? A'a, ba magana ba ne, wannan ba haka ba ne. Magana ce sai dai ba kwa so mu ji ta, ma magana kuke. Bai kamata ba ai. Bai kamata a yi waya a nan ba, saboda duk yadda kai magana za ka ja hankalin mu ne. Za mu ɗauka wani abu ne faru yanzu ma hakan aka ɗauka. Irin wannan son zuciya ne da wasu suke shar'anta ma kansu. Ko lokacin da za a yi zanga-zangar, ai an yi ta maganganu, malamai sun yi maganganu iri daban-daban ko? Wadda su ma karan kansu sun sha zagi malaman. Ko? Ko ba ku ji ba? To, an zazzagi malamai a lokacin, ba abin da ba a faɗa a kansu ba. To yanzu kuma me da aka kake neman hukuncinsu a wajen malamai? Bayan su karan kansu malaman zagin su aka yi ta yi. Ko? Amma kuma ba su kasa ganin abin da Allah ya so ya nuna ba. Ya kuma nuna ɗin ko? Wasu ma daga baya sun zo suna neman ko malamai su saka baki a sake su. Bayan sun zazzagi malaman. Duk an yi wannan. Waɗanda aka kama ɗin da duk sun nemi wasu, da yawa daga cikin sun nemi malamai su saka baki don a sako su. To ashe malaman suna da kima kenan. Duk da dai kai ka zazzage su kana ganin mutanen banza ne, kuma sun haɗa baki da su gwamnati da wane, duk haka aka yi ta wannan surutu. Amma tun da yayi ne kaga an yi an gama, sai kuma wani ya sake tasowa, sannan nan ma ku saka mu a gaba ku ta zagi. Haka dai za mu yi ta har mu je wajen Allah da ku. Ko? Wani ya ce na'am, za su ci gaba kenan. Allah ya shirye mu. Da mu da ku duka fatar mu shine a samu tsira. Amma wani lokacin abin da malaman suke hange ba dole ne ka hanga ba. Yau da gobe ba wasa ba ne. Yanzu wannan tafsirin fa ana kallo na haka kamar wasa-wasa. Shekara kusan 40 da wani abu ne ina yi. Yanzu a ce dai a cikin wannan tafiya shekara 40 ba ni da wani experience da zan iya gaya maka a rayuwa. Kana ganin zai yi? Wanda watakila lokacin da na fara kai ba a haife ka ba. Da yawa wasu ba a haife su ba ana. To amma kuma wai ba zan iya faɗa musu wani abu da na gani na experience wanda na sani. Kuma tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu ai ban daina karatu ba a littafi. Amma duk da haka a ce ba ni da wata basira da zan iya gaya maka ga wani abu zai illanta ka, kuma in na gaya maka ce baka yadda ba. Ina ganin yanzu haka kiran sallar la'asar aka yi, ban gama bincike ba da darussa akan ayar nan da zo, haka na tattara na taho, ban gama ba. Ne sallar la'asar kuma na saka rigata na taho, sai na koma kuma zan ƙarisa sauran wasu abubuwa. Amma duk da haka wai kana kallon ba ni da experience ɗin da zan iya gaya maka wani abu ka yadda, saboda kawai ka sa son zuciyarka a gaba, ko talauci ne ko menene da ka, saboda gwamnati ta kai ka bango, to addinin ma ba za ka saurara ba yanzu, gara ka fito. Ita kuma gwamnati in ka fito, wanda za ta tura maka ma Ba da experience ɗin komai ya ci haka. Shi bai san darajar jinin ka ba ma. Mu ne da muka san darajar jinin ka, kai ba za mu ce maka kaza ba. Amma shi wallahi bai san wannan. In ya ɗauke ka shikenan ka tafi. Kuma abin da za a yi. Kuma hakan din ya faru. Ya faru. So ku rinka haƙuri. Ba son zuciya ba ne wani lokacin malaman suke abin nan ba. Dole ne kawai ta kama a gaya muku wani. Tambaya ta ta uku, malam, menene hukuncin aje wajen yaƙi? Kasan jami'in tsaro ne wannan, shi yasa yake ta tambaya akan wani. Aje wajen yaƙi, idan an samu ganima, kowa abin da ya ɗauka nasa ne. Baya ce da ba, ok, ba tare da ko ba tare da ya kai
Treasury.
Ba tare da ya kai treasury na gwamnati ba, an ajiye shi. To, ai wannan tambayar ɗaya ce don da muka yi magana a kai. Yaƙi an tura ku ne ku yi yaƙi. Idan an samu wani abu da ya shafi dukiyar waɗanda aka yaƙa sun mutu, baitulmali za a kai, wajen gwamnati za a mayar mata, ba ku ne za ku yi gaban kanku ba. Wannan shi ne. Za mu ci gaba, jama'a. Jiya mun tsaya a kan aya ta 46. Yau za mu ɗora a kan wala takunu kallazina kharaju min diyarihim batara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم، وقال إني بريء منكم، إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله، والله شديد العقاب.
Na'am.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Na'am, ci gaba.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na'am.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am. Waɗannan ayoyi daga ayar wa'alamu annama ghanimtum, aya ta 41 zuwa ta 51, ayoyi ne waɗanda suka yi bayani. Jiya mun yi summarizing na yaƙin Badar. A jiya mun tsaya ne akan kashedi da Ubangiji ya saka wa waɗanda suka yi imani, ya ce ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi wa manzan Allah ɗa'a, Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, za ku rarraba. Shi ifshali shine watsewa, kowa ya kama gabansa. Al'umma ta yi ifshali kenan. Wannan a fagen yaƙi ne Allah ya saka doka. Malamai kuma sun tafi akan ba a wajen yaƙi kaɗai take magana ba, tana magana da musulmi akan duk abin da Allah ya ba da umarni a yi masa da'a, duk abin da manzon Allah ya ba da umarni a yi masa da'a. Kada ku zauna ku yi ta jayayya cikin umarnin Allah, yi kawai aka ce ku yi. Kada ku zauna kuna ta jayayya cikin umarnin manzon Allah. Annabi ya ce, wani ya kawo tawili daban ya faɗa. Allah ya ce, wani ya kawo tawili a daban ya faɗa. Daga nan idan kuka fara yin wannan munaza'a kenan ta faru, jayayya. So daga nan kowa zai kama gabansa, shikenan al'umma ta samu ifshali, ana al'umma ta watse, za ta zama ba ta da haɗin kai. Domin wanda ya kamata ya mata jagoranci shine Allah. In ya faɗa kawai a tsaya, in ya ce a tafi, a tafi. To ba a yadda ba, an fara jayayya. Ƙa'id ɗin da ake magana da shi a cikin al'umma, wanda shi Allah ya aiko ya ba shi littafin, idan ya yi magana a tsaya a kan wannan maganar, domin yana karɓa ne daga mai littafin, shine Allah. To sai aka ƙi, aka fara jayayya, tanaza'u sai ta faru. To kuna shiga jayayya a junanku ku musulmai, to shikenan ifshali ya afku. Manzo Allah, saboda kiyaye waɗannan dokoki da Allah ya saka, ko yana cikin gidansa, sahabbai suna ƙofar gida, ya ji ana magana ana ɗaga sauti, to zai leƙo ya ce musu su daina, saboda wannan zai sabbaba ɗaya ya ji haushin ɗaya. Idan ɗaya ya ji haushin ɗaya, to ba kowane ɗayan ba ne zai ji haushin ɗaya, ɗayan ya zo da wani abu kuma ya masa biyayya. To daga nan za a samu matsala. Shi yasa yau za ka ga musulmai sun rarraba gidaje da ba a san iya adadinsu ba. Idan waɗancan sun maka, ka yi. Idan ba su yi maka ba, ka hau ka yi surutu, ka faɗi abin da duk za ka faɗa. Wasu waɗanda suke da kama da irin naka su ma su shiga jefa maganganu. Balle yanzu an samu dama, yanzu nan za ka yi magana, kafin minti 2 maganar ta isa maka, ko kuma ta isa duk duniya, ko ina ta shiga. Shi yasa jayayyar ta zama tana samar da illoli masu yawan gaske. Ifshalin ma shi ma sai ya zamanto. Kaga wani yana shaye-shaye, yana jan hayaki, yana turawa, amma yana faɗan annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ko kuma shi kaza ne. Wani ma har ya kai matsayin yana naɗa kansa Allah. To ai kaga lamari ya kai inda duk ba a son ya kai. To shikenan, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. To shi yasa yau kaga duk yawan musulmai to ba su da ƙarfin faɗa aji, ba sa iya sakawa, ba sa iya hanawa, musamman a wasu jihohin ma a ƙasar nan. Ga yawa, ga jayayya, ga ifshali, ga ƙarfi ya tafi, amma duk ba a gane ba. Waɗannan abubuwa su ne Allah ya jan hankali a kansu. To idan wannan abin ya faru haka kawai a masallaci ko a cikin gari, idan ya faru ƙarfi yana tafiya, ina kuma in an je fagen daga aka fara musu, illar tafi haka.
Shi yasa ma a fagen dagar ma aka samu wasu suka yi ta yaɗa maganar da ba ita kenan ba. In ka dubi Suratul Bara'a, walau aradul khuruj la a'addu lahu udda. Wasu Allah ya ce da sun yi niyyar fita ma, Allah zai ce ba za su fita ba. Wala awda'u khilalakum, a tsakaninku za su yi ta yaɗa jita-jita, su je su samu wancan su ce kaza, su samu wancan su ce kaza. Yabghunakumul fitna, abin da suke nema a cikin ku shine fitina. Wa fikum, in an zo kuma cikin ku, samma'una lahum, akwai masu sauraron su. Shi yasa yanzu duk inda kai rubutu a Facebook ka ci mutuncin addini, za a samu wani zai bi bayan ka. Duk inda kai rubutu na cin mutuncin wani malami, za ka samu mai bin bayan ka. Duk abin da ka zo da shi, samma'una, akwai masu saurare wanda za su maka biyayya, su yi comment. An gane? Kuma kamar yanzu irin wannan lokacin ba waɗanda aka sa ma idanu kamar malamai. Kowa so yake ji me za su faɗa. Da ma son da kake ka ji me za su faɗa, zuwa za ka kai aiki da da daɗi. To ma matsalar shi ne kawai in ka ji abin da suka faɗa shi ne ka yi comment da rubutunka da ba shi da kyau, shi kenan an gama. To wannan fa shi ne yawanci abin da ake. To matsalar, Allah ya hana waɗannan abubuwa, ya ce idan kun yi haka ƙarfinku zai tafi. Wanda ba musulmi ba, shi a wajensa har wannan malamin da kake zagi, da kai da shi duk ɗaya ne a gurinsa, ba da bambanci, saboda kai ma musulmin ne. Idan masabar ku ce ta daban ko ɗariƙar ku ce ta daban, wannan kai ka jiyo. Amma shi wanda ba musulmi ba, kafiri, duk wannan zagin da kake, da kai da shi duk ɗaya ne. Ko ba haka ba ne? Shi baya ganin a ko wani bambanci a tsakaninku na wai a kana wancan masabar ko yana wancan masabar. A ai duk ku ne. Inda rubuce har wasu waɗanda ma kiristoci ne suna comment, suna rubutu a kai. Wannan ba sun fara a Facebook suna magana, sai wani ya ɗauko abin da kai musulmi ka faɗa sai ya magana a kai, ko ba addinin ku ne ɗaya ba, saboda kai ne ka buɗe masa ƙofa. Shi ba ruwansa wai da cewa a'a kai waye ne ba tare da shi, a'a duk kawai. Yasa Allah ya ce ƙarfin ku zai tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri. Ka ji abin da Allah ya faɗa ko? Cewa ka yi haƙuri, ka daina yin waɗannan abubuwa. Ku yi haƙuri ku zauna da junanku lafiya. Ku yi haƙuri ku daina jayayyar. Ku yi haƙuri ku daina aibanta junanku. Mu ma a nan muna ba wa malamai haƙuri. Wallahi abin da ake a Facebook ba daidai ba ne. Ko da malami ya zaro abin nan ɗinsa. Malam, foto ne ya dame ka ko karatun da muke? Baka ce komai ba. Karatun ya kamata ka ji ba hoton ba. Shi wanda kake ɗaukan hotonsa kullum yana tare da kai. Shedan ne yake zagaya maka, yake son ya saka ya hana maka jin abin da ake son a faɗa. Ko mu ɗin ma postin ɗinmu za ka yi ne? Na? Babu laifi ka posta ai. Tunda in ma baka posta ba, mala'iku suna ɗauka. Kaga karewa kenan. Da haka abin da muke faɗi a zatonmu a wajen Allah alheri ne, don haka ko ina ma ka iya turawa. Wa inna alaikum lahafizin, kai ma da ka tura yana rubutu akan ka mala'ika. Abin da yake faruwa shi ne ba daɗi, wannan ita ce gaskiyar magana. Waɗannan kafofi sun zama kafofi ne na haɗa jayayya. A ɗauki maganar wancan malamin a saka, kuma mai rubutu ya rubuta a ƙasa. Idan ya fahimci akwai wani wanda aka yi magana a kansa, ya ɗauko hotonsa ya saka. In ma ba da mutumin ake ba dai, shi dai a tasa fahimtar da wannan mutumin ake, bari ya ɗauko hotonsa ya sa. Magoya bayan waɗancan kuma sai su ji cewa eh, da wannan mutumin ake. Shi kuma wanda ya maganar ma bai san da mutumin ba. Duk yana faruwa. Kaga duk waɗanda suke haɗa wannan gaba suwaye? Suwaye? Ku yi magana mana. Yan social media ne, su ne masu haɗa waɗannan abubuwa.
Sai ga an rubuta yanzu nan malam wane ya zazzafan raddi. Me kake son ka haɗa tsakaninka da Allah? Yanzu wannan shi ma da'awa ce ta addini, kuma kira kake dan a samu maslaha tsakanin al'umma, ko so kake ka kawo rigima? To idan ka kawo rigima, fa tafshalu, za ku samu rarrabar, za a watse, kowa zai kama gabansa. Haka ne? Wa tazhaba rihukum, kuma ƙarfin ku zai tafi. Ma'ana ba za ku iya haɗa kai ku tinkari abokan gaba ku ci nasara ba, ba zai yi ba. To wannan shine duniyar social media a yau, ita ce abin da ake, wannan shine abin da ake yi. To haka kuma ya shiga ɓangaren siyasa, haka ya shiga ɓangarori na rayuwa. Duk wanda kake son ka ɓata, sai ka ɗauko hotonsa ka saka, ka haɗa shi da wani mutum, sai ka ce ai da shi yake magana. Shikenan masu comment su ma sai su samu hanyar shiga zunubi, su ma sai su taya su ce mun saka hannu wannan zunubin har da mu, kuma ba za mu shi wuce ba. A bai wuce hakan ba, kuma wannan zunubin ya kamata a kan mushi. To da sai ka saka haka a ciki. To wannan dukkan abin in an ɗauko shi, banda lalata al'umma ba abin da yake. Da haka mu a wajenmu malamai muna ba su haƙuri don Allah su daina waɗannan abubuwa. Kawai buɗe littafi ka gaya wa mutane abin da Allah ya ce, karantar da su kawai ka wuce. Wani ya yi wani abu, in za ka samu dama je ka same shi, ku yi magana, ta za ka iya gane manufarsa ga ma abin da yake da shi. Amma ɓata juna da ake, wannan ba shi da alheri, babu alheri a cikinsa. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'a sabiri, Allah yana tare da masu haƙuri. Sai ya ce wala takunu, kada ku kasance kallazina kharaju min diyarihim, kamar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu baƙaran, kawai ɓarna ce ta fito da su. Albatar shine ƙin gaskiya, a gaya ma gaskiya ka ƙi yadda, a faɗi duk abin da ya kamata na gaskiya a gaya ma ba za ka yadda ba, batar. Waɗancan sun fito daga cikin gidajensu don wannan abu, to ku musulmi kar ku zama irinsu. Kuma sun fito ri'a'an nas, don su nuna su masu jama'a ne, kamar yadda abin ya faru a Badar ɗin. Wa yasudduna an sabilillah, kuma burinsu shine su tsare daga hanyar Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. To Allah ya ce da abin da kuke aikatawa ya kewaye shi. Irin wannan kalmar ita ce tafi ba da tsoro ma wasu daga cikin magabata. Allah ya ce duk abin da kai na kewaye shi da sani na, bai fita daga cikin iko na ba, na sani. Kaga duk tawilin da zaka zo kai daga baya, Allah ya ce dai na kewaye abu, ba yadda za a yi ka fita daga cikin dankata, kuma har zuciyarka na kewaye ta. In Allah kake nufi na sani, in ma ba Allah kake nufi ba na sani, in barna kake son ka yi na sani, in gyara ma kake son ka yi na sani. Komai da kake yi Allah ya ce ya kewaye shi da abin da mutane suke aikatawa. Za ka iya ɓuya ka yi rubutun nan, in ka sake watakila ka yi deleting, ka yi ɓarnar, daga baya ka zo kana ƙoƙarin janyewa ko? Ai biyu yana faruwa. Kafin ka yi wannan duka Allah ya kewaye abin da za ka yi. Don in ka sake kalma kafin ta shiga duniya Allah ya san da ita. To, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka tuna lokacin da shaytan ya ƙawata musu mummunan aikin su, ya yaudare su. Shaytan ya zo ya ce musu wa qala la ghaliba lakum al-yawma. Da aka zo yaƙin Badar, kafin a fara gwabzawa, shaytan ya yaudari kafirai, ya fito a cikinsu da sura irin tasu, ya ce musu la ghaliba lakum al-yawma, a yau la ghaliba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ku, ba mai cin nasara a kanku. Annabi da jama'arsa mutum 340, Ku kun zo da mutane sama da 1000, ba wanda zai ci nasara a kanku. Kawai ya gaya musu haka. Ka duba fa, shi baya iya kashewa, baya iya rayawa. Mai kashewan shine Allah, kuma bai ya raba su da Allah, kuma ya yaudare su, ya sa su cikin guru. So ko a cikin mutane ana samun wannan. Wani sai ya yaudare ya ce ba wanda bai sai ba. Lokacin da za a maka kaza din kuma baya, amma zai iya yaudarar ka. Ba wanda ya ce ma kaza da kaza. Ba su yi maka kaza da kaza din, lokacin da za su yi maka shi baya nan, ya kada rigarsa ya tafi. To haka shedan yake wa wannan. Ya zo ya same su ya ce ba wadda zai rinjaye a kanku minan nasi, daga cikin mutane ba wanda ya isa. Wa inni, ni karan kai da kaji shedan ya ce shi kansa ya ce jarun lakum, ni mai taimakon ku ne, zan taimaka muku, ba wani abu. Wannan kafin a shiga kenan ya fagen daga. To yanzu an shigo fagen daga. Falamma tara'atil fi'atani, lokacin da jama'u biyu suka ga juna, ga musulmai a nahiyatul abin nan duniya kusa da Madina, ga kuma kafirai can ɓangaren Makka su ma sun fito. Yanzu kowa ya ga juna. To sai ya ga ba mutane ne kaɗai a cikin tawagar annabin nan ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a kamar yadda na gaya muku jiya, ya ce ya Allah, kada ka bari a kashe waɗannan don su kaɗai ne, barna za ta iya faruwa. Allah ya amsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba da umarni wa mala'iku. Allah ya ba da umarni ya ce a ja rundunar mala'iku 1000 sai su shiga cikin waɗannan sahabban. Su ma sahabban ba ganin su suke ba, amma su shigo ciki saboda su karɓi yaƙin ɗungurungun. Aka ba shi wannan garanti, aka jagoranci 1000 suka shigo. Allah ya ce ya ma fasa 1000, yanzu a ƙaro 4,000 su zama 5,000. Ina maganar kafirai 1000? To kaga mala'ikun ma ba za su samu wanda za su kama ba wasu kafa, saboda abin yayi yawa. Shi yasa wasu masu ruwaya suke cewa, wani yana cewa na yi hari zan kai ga wannan kafirin, amma ni ban isa gunsa ba, amma na ga kuma kansa a ƙasa. Hari nake in samu in kai masa hari, ban iso inda yake ba, sai kuma ga kansa ya faɗi ƙasa. To lokacin da aka yi wannan, jama'a biyun nan suka gani, shi shaidan ya gani, ya ga mala'iku, na kasa ala aqibaihi, shine sai ya sunkuya a digadigansa, sulalewa ake, ana sulalewa, ana zagayawa, ana sulalewa. Ah, kai da kace zaka taimake mu, yanzu ina zuwa? Yace a'a, inni ara ma la tarau, ina ganin abin da ba kwa gani, ba ku sani ba ne, akwai matsala. Kaga wannan taimako ne daga wa? Daga wajen Allah. Kuma ya ce musu inni bari'un minkum, wallahi ba ruwana da ku, na barranta. To haka ko zuciyarka wacce take sa ka yi zina misali, ko ka yi wani saɓo, ko duk abin da ka ƙulla, sai ka gama ƙullawa sai ka faɗa ciki, sai kuma ka dawo da kanka kake zargin kanka da kanka. Ya ce musu na barranta da ku saboda na ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah, na fajin tsoron. A komai shedantakarsa dole ya ji tsoron Allah, don Allah maganinsa zai ai. Shi kuma dama tsoro akwai na ka bi umarni, akwai kuma tsoro na baka bin umarni. Idan wanda yake da umarnin ya kau, sai kai aiki.
Wannan yasa za ka ga mutum ya ɓuya yana shan ƙwaya, amma in ya zo gaban 'yan sanda ba zai sha ba. Tsoro ne, amma ba na Allah ba ne. Yana yin abubuwansa ne kawai. To shaidan yana cewa yana jin tsoron Allah, ba tsoro na wai yana bin dokokin Allah ba. Kawai tsoron da yake ji mala'ikun nan kada su hada da shi. Ya ce inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ya ce idh yaqulu al munafiquna, ka tuna lokacin da munafikai suka ce, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda cikin zukatansu akwai rashin lafiya na munafurci. An gane? Daga cikin kafirai akwai waɗanda zukatansu da munafurci da wane ne, kuma daga cikin waɗanda suke munafukai a cikin musulmai suka kalli kansu suka ce su mutum 340 ko da wani abu, ga kuma waɗannan kafiran mutum 1000, a wata ruwayar ma sun fi haka. Sai suka fara cewa kaga waɗannan musulman, gharra haula dinuhum, addininsu ne yake yaudarar su, ba za su iya yi da waɗannan mutanen ba. Kaga kenan yanzu za a samu fashal daga cikin musulman. Wasu sun fara cewa a wannan addinin ku ne yake yaudarar ku, waɗannan mutanen sun fi ƙarfin ku. Sai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara da Allah, fa inna Allah, lalle shi Allah azizun, gagaro ne, Hakim, kuma Allah mai hikima ne. Sai Ubangiji ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, da zaka gani ya Muhammad, idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, almala'ikatu yatawaffa alladhina kafaru, mala'iku suna kashe waɗanda suka kafirta. Da za mu nuna maka yadda suke kashe su, yadribuna wujuhahum, suna bugun fiskokinsu, wa adbarahum, suna bugun bayansu. Mala'ikun suna ce musu wa zuqu azabal hari, ku ɗanɗani wata azaba ta gobara, azabar balbalin wuta. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan abin da hannunku ya gabatar ne. Wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid, Allah ba mai zalunci ba ne ga bayinsa. Ya kawo shi da siga mubalaga. Rashin zaluncin Ubangiji ya kai matuƙa matuƙa matuƙa. Wala yazlimu misqala dharra, abin da ya kai misalin ƙwayar zarra Allah ba zai zalunta ba. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci wani mutum ɗaya ba. Ƙwayar zarra in an ce ka tattara ta ma ka kawo ta, ba za ka iya ba. Amma Allah ya ce daidai da wannan za mu nuna maka, za mu maka sakamakon haka kuma mummuna za mu saka maka da shi. Waɗannan ayoyi daga 41 zuwa wannan 51, ayoyi 10 kenan ko tara, mun haɗe su a guri guda, su da suka tattaru a cikin wannan sura. Amma ba a nan ne kaɗai ƙissar yaƙin Badar ta ƙare ba. Wannan shine abin da ya faru. Yanzu dai a waɗannan ayoyin Allah ya nuna mana cewa annabi ya ci nasara, Allah ya ba shi cin nasara, ga mala'iku an ba shi, ga shi waɗanda suke kafirai an kashe su, har ma tarihi yana cewa an saka su cikin manya-manyansu, an jefa su a wata rijiya, wadda rijiyar haka aka yi ta jefa su a ciki bayan sun mutu, bayan an kashe su. Allah ya ciyar da musulunci gaba. To wannan akwai darussa kamar yadda muka ambata. Darussan da muke so mu fitar a cikin wannan za su kai 25 ko wajen 30 cikin waɗannan ayoyi. Amma in kana da buƙata, ka ɗauki alƙalaminka da ‘yar takardarka, ka rinƙa jotting kana ƙirga mana, za ka ji darussan da za mu fitar. Amma yanzu lokacinmu ya karatu.
Amma durusun wa ibar fi ghazwati Badar shine kan labari, darussa da abubuwan lura a cikin yaƙin Badar. Wannan za mu fitar da su saboda ba ƙissar mu ji ta kaɗai ne ba, akwai abin da za su iya taimaka mana a cikin rayuwa, waɗanda sahabban nan wato sun ga duniya amma suka yi watsi da ita, sun ga wasu abubuwa, sun ga mayaudara, sun ga munafukai, sun ga wane ne duk a cikin yaƙin nan, amma dai suka sa Allah a gaba, daga ƙarshe ya ba su nasara. To kai ma a rayuwa duk waɗannan abubuwan da muka ambata kana tare da su, akwai abubuwa da yawa. To amma tunda Allah ya koya masu habbai wasu darussa a ciki, so darussan za mu tsamo su ne abin da za mu amfana da su a cikin ƙissar wadda za mu karanta su in Allah yadda. Yanzu kan lokaci ya takura mu a nan, don haka za mu ajiye a nan ɗin insha Allah. Wato darasinmu kenan na gaba zai zama, in har mun gama da darussan, zai zama aya ta 52 insha Allah. Za mu ajiye a nan sai gobe ma ɗora insha Allah akan waɗannan darussa insha Allah. Wani bawan Allah ya ba da kofin ƙur'ani guda biyar, kuma yana neman a saka shi cikin addu'a da bukatunsa na alheri, Allah ya biya. Waɗanda ba su kawo alƙur'anai ba, su ma muna musu addu'a da bukatunsu na alheri, Allah ya biya. Muna roƙon Allah ya karɓi ibadar da muke aikatawa cikin wannan wata. Muna roƙonka ya Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke raye ka ba su cikawa da imani. Muna roƙonka ya Allah, duk wata damuwa ka yaye mana ita ya Allah, duk wata musifa ka raba mu da ita ya Allah. Wannan ƙasa muna miƙa ta zuwa gare ka ya Allah, kai ne mai sauƙi, ka saka mata sauƙi da mutanen cikinta. Allah kai ne mai yaye fitina, ka yaye fitinar da take cikinta, ka ba mu zaman lafiya. Jihar mu ka sanya mata albarka, masu jagoranci a ciki ka taɓa zukatansu wajen tausaya ma wannan al'umma. Ubangiji ka tsare mu daga dukkan wata fitina, abinda zai taɓa imanin mu Allah ka tsare mana shi ya Allah. Ya Allah ka tsare mana imanin mu, ka tabbatar da mu akan gaskiya. Allah ka ba mu mutuwar shahada. Allah ka ba mu sauƙi cikin rayuwa. Allah ka karɓi wannan ibada da bayinka suke yi. Idan sun yi kuskure Allah ka yafe musu. Allah ka yi mana muwafaqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.